Sabon rikici tsakanin Iran da Amurka ya sake ɗaukar wani sabon salo bayan rundunar juyin juya halin Iran ta IRGC ta sanar da kai hare-hare kan wuraren sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Matakin ya ƙara tayar da hankalin ƙasashen duniya yayin da ake fargabar tsanantar rikici a yankin. Rundunar juyin juya halin Iran ta IRGC ta ce ta kai hare-hare 85 kan wuraren da sojin Amurka ke amfani da su a yankin Gabas ta Tsakiya, a matsayin martani ga hare-haren da ta zargi rundunar Amurka ta CENTCOM da kaiwa a wasu yankuna a kudancin Iran. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce Amurka ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar kai hare-hare kan wasu sansanonin gaɓar teku a wuraren fararen hula a lardunan Hormozgan da Mahshahr. IRGC ta kuma yi iƙirarin cewa sojojinta sun kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan wasu cibiyoyin sojin Amurka da ke Bahrain da Kuwait. Haka kuma ta ce ta harbo wani jirgin leƙen asirin Amurka ƙirar MQ-9. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a samu wata sanarwa daga gwamnatin Amurka ko rundunar CENTCOM da tabbatarwa ko musanta wannan ikirari ba. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan sabon rikici na iya ƙara dagula yanayin tsaro a Gabas ta Tsakiya, tare da ƙara fargabar faɗaɗar rikicin idan har ba a samu hanyar sasanta ɓangarorin ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idris Muhammad Idris, FVM Hausa International.